أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Matasan Ashura, wanda muka saba kawo muku gwarazanmu da kuma irin abubuwan da za mu koya daga rayuwarsu. A shirarrukan da suka gabata mun yi magana akan Imam Hussein, wanda kuma ko da yaushe za mu ringa yin magana a kansa, saboda rayuwarsa tun daga ranar da aka haife shi har ranar da ya shahada gaba ɗaya a koyi ce. Mun koyi abubuwa da yawa a rayuwar Imam Hussein, sannan waɗanda ma suka zauna tare da shi su ma za mu koyi abubuwa da yawa a cikin rayuwarsu. Mun ji yadda Muslim bin Aqil lokacin da ya zo Kufa, mutane da yawa sun karɓe shi, sannan kuma suka juya mai baya saboda irin tsorata su da aka yi da kisa da kamu da kuma kulle. Hakan bai sa Imam Muslim bin Aqil ya ja da baya ko ya tsorata ya fasa abin da yake ba. Ya riƙe wannan abu har zuwa lokacin da ya shahada. A matsayinmu na masoya Ahlul Baiti, masoya Manzan Allah, masoya Sayyida Fatimatu Zahra, wace irin gudunmawa za mu iya bawa Imam Hussein? Kafin mu ɗora, dole akwai wayanda dai muka kasance tare da su. Akwai Auta namu wanda ko da yaushe yana muku sallama kuma yana gaishe ku. Auta, za ka yi wa 'yan kallo. Na'am Auta.
Barka da warhaka.
Barkan mu da haɗuwa.
Muna gaida yara yara na gida da kuma yaranmu da muke tare da su a nan Manyan Gobe.
Ashe ba kai kaɗai ba ne ma Auta?
Ya Yasir, ba ni kaɗai ba ne mana.
To, masha Allah.
Ga su Madina duk muna tare da su.
Har yau dai gashi nan dai da baƙaƙen kaya kake ta rayuwarka.
Ya Yasir, ai shi watan Ashura in ya shigo ba a canza kaya, ba baƙaƙen kaya ake sawa, alamun baƙin ciki kenan.
To, kun ji ashe baƙaƙen kayan da aka sa su ma suna da wasu abu da suke nunawa. Amma kafin mu ji shi Auta abu
Muna sawa ne saboda alamun baƙin ciki.
Kun ji ashe wai saboda baƙin ciki idan aka sa baƙaƙen kaya yana nuna mutum yana cikin baƙin ciki. To amma
Kuma in watan Maulidi ai muna sa fararen kaya saboda murna.
Saboda murna haihuwar wa? Manzan Allah.
Haihuwar Manzan Allah.
To masu kallon mu, ba iya Auta kaɗai ba ne ba, har yau muna nan tare da gwarazan matasanmu wanda su ma suna nan suna ta koyan abubuwa na abubuwan da ya faru daga samarin Ashura, matasan Ashura. To ga su ma za su gabatar da kansu. Ya sunan malamin? Ka ga 'yan kallo, ya sunan ka?
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sadiq.
Masha Allah, sunansa Muhammad Sadiq. Sannan?
Assalamu alaikum, sunana Mahdi Rayyan.
Masha Allah, Mahdi Rayyan.
Assalamu alaikum, sunana Ahmad Ismail.
Masha Allah, Malam Ahmad.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Mahdi Ismail.
To Malam Muhammad, a cikin abin da muka tattauna a jiya, ai ka san Imam Hussaini shine mutum na nawa ne a cikin jerin imamanmu? Yawwa.
Imami na
Imami na uku ko? Shine kuma dan wane ne?
Ɗan Imam Ali.
Yawwa.
Jikan Annabi.
Ya masha Allah, ɗan Imam Ali kuma jikan Annabi. Kafin mu ɗora, za mu ɗan faɗi wasu kyawawan halaye na Imam. Imam Hussein ya kasance mai haƙuri, sannan mai ƙanƙan da kai, yana da tawadu'u, baya nuna kansa. Yanzu a ga mutum idan yana da kuɗi, haka ne, idan yanzu kana da kuɗi, ai za ka ringa nuna abokananka kana da shi ko? Idan an yi maka sababbin kaya masu kyau, za ka fito kana ta nuna mutane, ai baba ya min kaza ko ya ɗinka min kaya. Yanzu kaga hulan nan taka, ai babanku ne ya siya maka ko? Ka gani wannan kai ma shine ya siya maka. Ɗinki da aka yi muku gashi nan masha Allah, kowa da irin nasa. To kaga za ku ringa nuna abokananku kuna da wannan. To Imam yana da wannan? Ba kai ba shi da shi, baya nuna kansa. Duk duniya ba wanda yake da iyaye wanda suka kai iyayen Imam wa? Imam Hussein. Saboda mahaifinsa shine wane ne? Kalifan Manzan Allah na farko, dan uwan Manzan Allah wane ne? Imam Ali. Sannan kuma mahaifiyarsa wace ce?
Sayyida Fatima.
Sayyida Fatima. Sannan kakansa wane ne? Manzon Allah ko?
Manzon Allah.
Wace ce kakar Imam Hussein?
Sayyida Khadija.
Yawwa, matar manzon Allah ko?
Wadda ta sadaukar da komi nata saboda addini ya kafu.
Kun ga kenan tun daga asalin ma Imam Hussein gaba ɗaya, tun daga iyayensa, kakanninsa gaba ɗaya sun sadaukar da komai nasu ne domin me?
Domin wannan addini.
Domin addinin musulunci ko? Sayyida Khadija ai an mai kuɗi ce ko ba ta da kuɗi? To ina ya ta yi? Kaga ai duk kuɗinta ta bayar da su ai zuwa ina ne? Addinin musulunci ko? To anan duk suka koya, su ma suka zamanto suna duk abin da suke da shi za su iya bawa. To kuma kun shirya za ku iya bayar da komai naku a addinin musulunci? Masha Allah. To alhamdulillah. Idan kun shirya to miyo annabi salati.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ajil faraj. Imam Hussein ya kasance idan mutum ya yi masa abu baya ba, idan ya munana masa ko ya zo ya ci mutuncinsa ko ya zalunce shi, Imam Hussein baya menene? Baya zalunci. Ta a jiya wane ne zai iya tuna mana ina ma muka tsaya?
A rana ta biyu za mu yi bayani me ya faru da Imam Husaini bayan isowarsa filin Karbala.
Kun ji auta ko? To lokacin na ai na ce muku ya isa Karbala ko bai isa ba?
Ya iso filin Karbala.
Yanzu shine muka ce menene ya faru lokacin da ya isa filin Karbala? Yana zuwa aka kashe shi a filin Karbala?
A'a.
Me yayi? Yana zuwa waje ya samu ya kwanta?
A'a.
Mutane ne suka karɓe shi suka zo suka ce ya zo ya zauna a nan wajen?
Filin daji ne ba kowa.
Fili ne fetar babu kowa. To ya Imam Hussein zai? Imam Hussein shi kaɗai ya taho?
Ya Jama'ar iyalan gidansa.
Mama shi da wa ya taho? Iyalan gidansa gaba ɗaya ko? Da kuma wa? Abokanansa da 'ya'yansa da matan shi gaba ɗaya suka taho domin me? Su zo Karbala. Kuma sun san za a kashe su ko ba su sani ba?
Kuma ya Yasir ko aka ce bayan sun iso filin Karbala sai Imam Husaini ya tambaya yake cewa nan gurin ina ne? Sai ake ce mishi nan ne Karbala. Sai yake cewa hakika kakansa manzon Allah ya sanar da shi cewa a nan ne za a shahadantar da su.
Allahu akbar. Lokacin da Imam ya zo Karbala yana zuwa sai yake cewa to ya sunan wajen nan? Ake ce masa sunansa kaza ne. Ya ce ba ta da wani suna? Aka ce mata, aka ce tana da wannan. Ya ce a'a. A ƙara gaya ce eh wato nan ne. Me ya faɗa? A nan ne za a kashe mu, a nan ne za a shahadantar da mu, a nan ne za a ɗauki rayukanmu, a nan ne dawakai za su yi sukuwa a kanmu. Duk Imam Hussein yana ta faɗan wannan abubuwan. Ya sani, amma sai yake a lokacin bai gaya wa sauran yara ba domin yara za su yi ta kuka. Sai ya shiru, amma me shi ya sani. Sannan sai da Zainab ita ma ta sani. Sai abu da farko da Imam ya fara yi sai yake cewa a je a samu a yi haima. Kun san haima? Haima. Eh, ya take?
A haɗarin fa.
Eh? Dan ba shi zai yi magana, ya haima take? Haima.
Kamar wani gida ne amma da ba gida ba ne ba.
Eh, kamar wani gida ne, kamar wani ɗaki haka ko?
Eh.
Za a zo a yi shi a haka wanda mutane ya shiga. To Imam sai ya ce da a yi wa'annan. Allah sarki, yaran da aka taho da su sai suka fara yin murna, suna ce alhamdulillah tun yanzu mun samu waje za mu huta a yi wannan. Ba su san kuma nan ne wajen da za a yi musu menene za a za a yi musu kisan gilla aka kashe su.
musu kisan
Imam ya tsaya a wajen nan. A wace rana ne ya shigo? A wace rana ne ya zo?
Ranar
Rana ta biyu, 2 ga watan Muharram.
Ranar Alhamis.
Masha Allah, ranar Alhamis ya ƙara so wannan abu ya faru. Aka zo aka yi menene? Aka yi wannan hemomin domin me? Domin su samu hutu. To iya hemomin aka yi, kaga ai dole za a je a nemo yadda za a ci abinci, yadda za a sha ruwa, yadda za a zauna a yi ma duk abin da za a yi a wannan wajen. To auta,
Ya Yasir.
Me za ku ce mana dangane da lokacin da Imam ya zo? Mutane kuka suka fara yi?
Ya Yasir, ai ranar 2 ga watan nan, ranar Alhamis, shekara ta 61 bayan hijira, bayan Imam ya iso filin Karbala, da ya tambaya aka ce mishi nan ne Karbala.
Eh.
A wannan lokacin ne kuma sai Hur ya samu labarin isowar Imam ta wasiƙar Ibn Ziyad la'ananne. Tunda shi yana daga cikin wakilan gwamnatin su Yazidu a wancan lokacin. Sai ya zama sai aka turo shi ya zama ya dasa Imamu Husaini.
Tam. Lokacin da Hur ya ji, aka turo shi domin ya datse sai Imam Hussein. Amma a wannan dare da biyun me za mu koya? Kasu kun san a kowane zama muna faɗan wasu abubuwa da za mu iya koya ko?
Yasir ko A wannan ranar ne sai Imam Husaini ya yi ƙoƙarin rubuta wasiƙa zuwa ga mutanen Kufa domin ya zama sun cika alkawarin da suka yi. Amma kuma a hanya sai ya zama Allah aka tara ɗan saƙon Imam Husaini aka kashe shi.
Kun ji ko? An tare shi, an kashe shi, duk saboda me? Duk dan kada saƙon nan ya je zuwa inda Imam Hussein ya tura. To yanzu irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, kun ji abubuwan da ya faru a lokacin Imam Hussein, lokacin da Muslim bin Aqil ya zo, kaga shi ma aka juya masa baya aka kashe shi. Lokacin da Imam Hussein yana Madina, shi ma aka ce aje a kamo shi, ya taho Maka aka biyo shi, duk gaba ɗaya ya tattaro har ya zo zuwa ne menene Karbala. So shi ma wancan da ya tura ɗan saƙonsa, shi ma aka kama shi aka kashe shi. To yanzu duk mun koya abubuwa da yawa, kuma a kowane dare muna yin menene? Muna faɗan irin abubuwan da za mu ringa koyar da menene, za mu ringa koyar da mutane suna koya. Me za mu koya a cikin wannan rayuwa?
Ya Yasir, dare na biyu wanda ya gabata an yi mishi lakabi da daren dakewa.
Na'am.
Yayin da dare ne da Imam Hussein ya iso filin Karbala.
Shi sa ɗaya daga cikin abubuwan da za mu koya a cikin makaranta ta menene, ta Ashura, akwai dakewa, juriya da kuma tabbata akan gaskiya. Duk da cewa ita gaskiya idan ka riƙe ta dole za ka samu hanyar akwai wahala, za ka yi ta samun jarabobi kala-kala, za ka yi ta samun tuntuɓe da yawa da yawa, amma ana buƙata a daure. Mun ga yadda Muslim bin Aqil ya jure duk juya bayan da aka yi masa da duk irin neman da ake masa da wahalar da yake ciki, amma ya jure har sai da aka shahadantar da shi. Mun ga irin yadda Imam Hussein
Haka shi ma kuma Imam Hussein da sahabbansa wanda suka iso Karbala, duk da sun san ga me zai faru da su, amma kuma suka dake ba su juya baya ba.
mun ga yadda Imam Husaini Yauwa, duk da yadda sun san menene zai faru a wannan abin, amma ba su juya masa baya. Sahabbansa, 'ya'yansa, matansa, 'yan uwansa, gaba ɗaya babu wanda ya juya masa baya, suna tare da shi. To mu ma mu kasance a cikin me, a cikin tafiyar Imam Hussein ba tare da mun yi me, mun tsorata ko kuma mun juya baya ba. Dai yanayi, duk halin da muke ciki, ya kamata mu juya Imam Hussein baya?
Bai kamata mu
Idan aka ce muna son Imam Hussein, za mu ce ba ma son sa? Mu so Imam Hussein a koda yaushe ko? To menene kuma wannan za mu ƙara koya a cikin rayuwar Ashura da abubuwan da ya faru? Wane ne zai gaya mana? Muhammad, me za mu koya a cikin wannan tafiya Ashura?
Za mu koyi cika alkawari.
Cika alkawari ko? To kun san me ya cika alkawari? Yanzu mun ɗauki alkawarin cewa za mu taimaka Imam Husaini. Eh, kun ɗauki alkawari za ku taimaka Imam Husaini. To ta ina za ku iya taimaka masa? Ta ƙaunarsa.
Da isa
Mu so shi, mu so abin da yake, sannan kuma mu ringa yin abin da yake, sannan kada mu yi abin da baya. To wannan shi ma menene? Taimakon Imam Husaini. Mu taimaka wa addinin da Imam Husaini ya zo da shi ta hanyar me? Idan an aike mu, mu ringa zuwa. Idan an tambaye mu, mu ringa faɗar gaskiya. Sannan kada mu ringa menene? Kada mu ringa ƙarya ko da ita. Wannan shine yake nufin menene? Mun taimakawa Imam Husaini. Daga cikin abubuwan da za mu koya daga cikin rayuwar Imam Husaini shine mu so Ahlul Baiti da menene? Da zuciyarmu da kuma ayyukanmu. Ya za mu so Ahlul Baiti ta zuciyarmu da kuma ayyukanmu? Mu ji a zuciyarmu muna son su, sannan ayyukanmu irin nasu ne.
Wani iri ne? Shine mu ringa faɗar gaskiya, mu ringa sallah akan lokaci, mu ringa zuwa muna yin karatun Alkur'ani ko? To wayannan su ne abubuwan da za mu koya. Sannan kuma ko da yaushe mu kasance tare da wanda aka zalunta, ba wanda yake zalunci ba. Idan ka san wancan mutumin mugu ne, to kada mu so shi. Za ku ringa son mugu? Idan mutum mugu ne, za ku so shi? Idan kuma mutum wanda aka zalunta ne fa, za ku so shi? Kaga ai sai mu so wanda aka zalunta ne ko? Auta, idan ko da yaushe mu kasance tare da wa?
Da wanda aka zalunta.
Kada mu kasance tare da wane ne?
Kuma tausaya mishi.
Kada mu kasance wanda aka yi menene yake zalunci ko? To yanzu kaga ba za mu kasance tare da Yazidu ba, za mu kasance tare da wane ne?
Imamu Husaini.
Yawwa, to me yasa za mu kasance tare da Imam Husaini? Saboda bai kasance yana menene, yana zaluntar
Bai kasance azzalimi ba.
Yawwa. Sannan mu ɗauki Ashura da Karbala da abin da ya faru a wannan wajen, gaba ɗaya makaranta ce, gaba ɗaya makaranta ce, abar koyi ce. Akwai abubuwa da yawa da za mu koya duk lokacin da muka je zaman makin Ashura. Yan uwa masu kallon mu a duk inda muke, ku sani cewa zaman Ashura da muke zuwa gaba ɗaya ba waje ne da za mu je mu zauna mu huta ko mu bacci ko mu wani abu ba. A'a, waje ne na koya, kamar ka je makaranta ne, domin ana faɗa abin da ya faru da Imam Husaini da irin gudunmawar da ya ba wa addinin Musulunci. To mu ma ya kamata mu riƙe wannan, mu bashi, mu ringa taimaka.
Mu kuma yi koyi da shi.
To auta, wace irin nasiha za ka yi wa masu kallo a wannan dare da muke ciki, ko kuma wannan raneku da darare da muke ciki?
Shi wannan dare, kamar yadda muka yi magana dare na biyu da ya gabata, dare ne na sadaukarwa da juriya. Hakanan kamar shi kuma dare na farko, kun ga dare ne da aka yi magana akan Muslim bin Aqil, wanda ya cika alkawari, ya zamanto ya isar da saƙon ɗan uwan shi kuma imamin shi Imamu Husaini. Mu ma mu kasance masu isar da saƙon wannan addini kuma masu shirya kanmu domin tarbar imamin zamaninmu.
Yawwa, to ku kuma ya za ku kasance kuma yanzu alkawarin da za mu yi wa Imam Husaini? Kun yi alkawari cewa ai muna tare da Imam Husaini gaba ɗayan mu ko? Kuma ba ko za mu iya taimaka masa a komai. To in dai mun kasance mu saka hannun mu a ƙirjin mu haka, sannan mu yi sallama mu ce: "Assalamu alaika ya Aba Abdullah, assalamu alaika ya ibna Rasulillah, labbaik ya Imam Hussein, nahnu ma'aka fi Karbala, nahnu ma'aka fi Karbala insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh."